Akramakallah.
Alhaji, barka dai. Alhamdulillah Alhaji, alhamdulillah Alhaji. Wallahi ko Alhaji.
Babban mu'jizar ta zarce ta Annabi Salihu Alqur'ani. Musulmi mun ji manya sun jingine, sun ce ba sa yayin Alqur'ani, ba sa yayin hukuncin Allah, ba sa son Allah ya sa musu baki, ba sa son Annabi ya sa musu baki. Su suke da dabarar da za su yi. Saboda kaga bala'i sai wanda aka gani. Tunda za a jingina mu'jizar Annabi, ga wannan sun soke mu'jizar Salihu alaihi salam, Allah ya yi daga-daga da garinsu, ya tashe su aiki. To ina ga kuma mu'jizar wani fiyayyen manzanni, Alqur'ani mai girma? An jingina Alqur'ani, ba a so Allah ya sa, ba a so Allah ya kasa. So haka bala'i sai wanda aka iya gani. Amma duk da haka, tunda mu bayi ne ajizai, kuma wannan laifin ba yana nufin kenan wato wasu ne kawai suka keɓanta da shi, ba wasu ba. Duk kusan mu ne muka taru muka yi. Mu ne muka taru. Abin da ya kamata shine mu dawo cikin hayyacin mu, mu tubar wa Allah ta'ala, mu kyautata alaƙar mu da Allah madaukakin sarki, mu tsarkake dukiyoyin mu, mu ma tsarkake rayukan mu, mu tsarkake rayukan mu. Abu wanda suke da hali, wanda Allah ya rufa asirin su, suna da wani abu a hannunsu, su taimaka ma ƙanana waɗanda suke su rumfa ma suke so su samu. In sun samu rumfa komai yayi. In akwai yadda za a yi a sama musu rumfa. Kuma muna ba da shawara ga su mahukunta su dubi waɗannan bayin Allah. Kuɗin jiha dai kuɗin al'umma ne. Ko da za su ƙare a wurin raya kasuwar nan da ma'abota kasuwar nan, ba a yi hasara ba. Ballantana ma kuɗin da jiha za ta kashe wurin raya wannan kasuwa da wurin raya ma'abota kasuwar nan, to ba su kai sun kawo ba. Kuma ko da ma adashe ne kuke zubawa, yanzu kun isa ku kwashi mai yawa. Saboda rabin mutum da kuke ba da yana da yawa. Ya taru. Ko adashe ne ya kamata ku kwashi da yawa. Shekara nawa kuna biyan rabin mutum? Ai shi yasa nake isar da saƙon.
Allah ƙara lafiya.
Ok, yawa to. Saboda kai saƙon da kyau da kyau. Yawa. Kuɗin jiha ne, a ɗibi kuɗin jiha a yi ma 'yan jiha aiki. Amma san akwai matsaloli na ƙarancin kuɗi da kamar yadda ake cewa, don mu ga kunne muke ji. Kamar yadda ake cewa akwai ƙarancin kuɗi, to amma lalle kasuwar nan a raya ta. A raya ma'abota kasuwar nan. A linka musu wasu, a linka musu abin da suka rasa nan, a linka musu. In wani zai iya haƙura ya samu daidai abin da ya samu, ko da za a biya kowa abin da ya rasa, gwamnati ba abin da za ta yi asara. Wallahi ba abin da za ta rasa. Saboda akwai. Iyaka sanin mu akwai. Iyaka sanin mu akwai. Saboda haka muna fata za su yi ƙarfin hali. Mun san ayyukan da yawa kuma ana yi ko ina gwargwado. To amma dai kasuwar tana da muhimmanci. Kuma wannan gobara da aka yi gaskiya tana daga cikin mashahuran gobarori da aka yi a duniya. Don ai gobarorin suna rubuce a littafi. A littattafai an san gobara wuri kaza, gobara, amma wannan a wannan ƙarni tana daga cikin mashahuran gobarorin da aka yi a wannan ƙarni. Saboda haka mutane sun cancanta a tausaya musu. Kuma ga azumi na tahowa. Kuma ni ina da yaƙini, ina da tabbaci idan gwamnati ta yunƙura daga nan zuwa azumi, wallahi za a iya taimaka ma mutanen nan hankalin su ya kwanta, ko da bakin hanya wani ya buɗe rumfa kamun ya gyara. Za ta iya. Za ta iya. Kuma haka ya kamata a yi. Haka saboda mutane su ne a hannu. Kana gina mutane ne su kuma su gina gari. Mutane ake gina su kuma su gina ƙasa. Ko ba lura ba? Saɓanin irin tunanin Bature, shi ƙasa yake gina ya gine-gine ku gani.
Muna jin yunwa. Wannan shine tunanin Bature, amma mu tunanin mu na Musulmi, mutane ake gina su, kuma mutane sai su gina ƙasa. Wannan shine ka'ida.
Haka yake.
So ai ƙoƙari a gina mutane, a gina wa'annan bayan Allah. Mawadata, ina ƙara jan hankalinku.
Gaskiya ne.
Ku ɗebi dukiyoyinku, in ma akwai na aje a ɗauko. Nan aka same su, nan za a bar su. A nan duniya kake iya amfanin mutum, in an bar nan fa ba wanda zai iya amfanin mutum.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Ai ƙoƙari amfanin mutane tun nan.
Gaskiya.
A amfani raunana musamman, masu rauni musamman, wanda dama ko kasuwar na tsaye tana ci, to su da ganin su ana abin tausayi. Lalle ya kamata abin nan a duba wannan da kyau da kyau. Ciyaman, a ƙara haƙuri.
Sai mana abuwa da wannan. Alhamdulillah, duk abin da zan faɗi wanda ke waɗansu taliki ba malam ba, to malam dama ya riga ya shafi waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Hasali ma ni ma sai na ƙara ɗaukar waɗansu, to amma sannan na aje su sai ya tafi, sai na riƙa jiwa masu, domin da ya zo nan kamar mun ɗauki makaranta jami'a karatu. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka malam ya jawo hankalinmu kan abubuwa da dama. Wani lokaci ba zai ba mu dama ba mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya. Na farko, ya jajanta mana kuma ya mana addu'a. Kuma kamar da ke faɗi, akwai wani lokaci a wannan abu da ya faru, ina ji a jikina da kyan yaƙini cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai musanya mafi alkhairi daga wannan. Domin ko ba komai, game da ce tun daga ranar Talata wani shekarar da aka yi wannan abin, kusan in mun zo nan ba mu sai sallar ba sai sallar magariba. Kuma mutane da ke zuwa, mutane daban-daban, kowa na yin addu'a, yana yin addu'a, yana yin addu'a, yana yin addu'a. Allah kuma Maɗaukakin Sarki ya karɓa addu'a bayan shi. Malamai ke cewa alamar cewa Allah zai biya maka buƙata shine ya baka ikon samun buɗe baki kai addu'a. To kaga mutane da suke zuwa mu cikin addu'a, ba mu san iyakan mutanen da Allah ya turo ba. To muna da yaƙini cewa Allah ya ce mu roƙe shi za ya karɓa mana. To kuma mun roƙa, kuma waɗansu wanda ba mu ba sun mana roƙa. Saboda haka muna da kyakkyawan fata, musamman irin wannan addu'a da malami ma cewa in Allah ya da alkhairin zai dawo mana. Bayan wannan, malam ya ƙara jawo hankalinmu akan lalle ya zama wajibi a gare mu, mu ma a matsayin mu da 'yan adam masu gajiyawa, to mu koma mu ƙara bincika kanmu, mu ƙara gyara abubuwan. Kuma lalle ya zama wajibi gare mu, babban abin da zai sanya mu babban gyara shine mu gyara mu'amala tsakaninmu, mu tausaya ma junanmu, mu taimaki junanmu, mu so junanmu. Wannan kyakkyawan mu'amala tsakaninka da bayi na Allah ta fi soyuwa ga Allah ma fiye ma daga mu'amala da shi din, irin mu'amala da aka da shi. Wato bi ma'ana shine shi Allah Maɗaukakin Sarki, abin da duk kai mashi taɓa haƙƙi a ciki, shi mawadaci ne mai tausayi. Don haka baya da buƙatar ya ce sai ya bi haƙƙin shi ka biya shi. Kuma rahama shi ta rinjaye azabar shi, mai sauƙi ne kuma ya yafe maka. Amma shi bawa na Allah fakiri ne, akwai yiwuwar cewa in ka zalunce shi ya riƙe katankan don ta ne yake ganin kamar za mu tsira. To ya zama wajibi gare mu mu kiyaye mu'amalar mu, mu taimaki junanmu. Malam ya wata magana muhimmiya cewa kullum abin da Allah ke kallo, me ke cikin zuciyarka, me tunaninka akan wane. So nake in ga sai na danna wane, so nake in ga wane bai ci gaba ba, so nake in ga wane ya ci baya, a wane ya samu ci gaba, abin ya man ciwo. To duk wani abubuwan gabaki ɗaya Allah na kallon shi. Wannan kira ne mana, nasiha ce mana, ya kamata mu kalli wannan gabaki ɗaya. Sannan kuma kamar kiran da ya yi ga ɓangaren hukuma cewa ya zama wajibi din a kyautata, a ƙwari, a inganta taimakawa da tallafa wannan bayan Allah. Alhamdulillah, na san kila malam bai samu a labarai ba, amma dai muna samu gane cewa tare da haɗin kan 'yan kasuwa gabaki ɗaya, tun da wannan abin ya faru ranar farko, gwamnati tarayya ta turo da wakilai domin a zo a jajanta. Kuma sannan akwai hukuma game da muka sani ta ƙasa baki ɗaya wadda ke kawo tallafin gaggawa, kuma akwai ta a jiha. Wannan hukumomin guda biyu da wakilansu sun zo, mun yi tsayin daka cikin kwana 2 domin gama assessment na su wane ne rumfunan da suka shafa, su wane ne kuma suka yi asara, kuma menene adadin rumfunan, menene adadin asarar da aka ta kuɗi. Duk da asara ta kuɗin da gaskiya tsakanin ga Allah ba ta misaltuwa, ba ta misaltuwa. Kuma kamar yadda malam ya ce, mu sani cewa dai a yi haƙuri da abin da za a samu, don dama bai yiwuwa ma a maida maka abin da ka rasa, domin ba mu iya maida abin da muka rasa, dama ba mu muka ba da shi ba. Allah shine ya ba da shi, kuma shine zai maida abin da ya ba da. Iyaka ɗan adam Allah ya amfani da shi a matsayin jagora domin ya biya buƙatar bayi. Saboda haka kuma mun ɗauka da mu shugabanni da sauran dukkan al'umma, musamman mawadata, kamar yadda malam ya ce, mu ɗauka wannan jarabawa ce Allah ya mana. Yana son ya jarraba mu ga wani taimako za mu yi ga al'umma.
Domin su bayan Allah su ne wakilan Allah a bayan ƙasa, da su kuma Allah ke amfani ya biya buƙatar bayan Allah. Saboda haka mawadata da hukuma, wannan kiran an ji shi. Kuma saboda wannan abin da malam ya magana, muka ɗauki mataki tsakanin jiya da yau, muka ba da dama kowa ya zo ya ɗauki abubuwan da ke nashi, domin aƙalla mafi ƙaranci mu ga yaya za a yi ko da filin farfajiyar ne wani ya baje kolin shi ya fara sana'a shi. Kuma Allah na iya kawo arziki ba sai cikin ruwa kaɗai ba, Allah na iya ba da arziki a cikin farfajiya, domin akwai da wanda suka fara bisa farfajiya, suka fara cikin akuku, suka fara bisa keken turawa, amma ga wani gari ga inda Allah ya kai su. Saboda haka Allah ba inda ba zai raba arzikin shi ba, ba inda ba zai kai arzikin shi ba. Kai dai dan adam so Allah ke so ya amfani da kai ga shin me za ka yi, ya za ka yi. Da izinin Allah malam, sakonnin ka da muka ji za mu ɗauke su mu kai su zuwa ga hukuma. Kuma alhamdulillah muna cikin magana ga abokin aiki na kwamishinan na budget, babu mamaki ma idan buƙata ta kama a yi supplementary budget a gami za a taimaka ma wannan kasuwa. Shi ma gashi ya zo ya gani, kuma ya san abin da ya ba mu shekarar da ta gabata, kuma ya san yadda da ke gaban mu. Saboda in akwai buƙata ya ƙara mana, izinin Allah na san zai kalli wani abin zai ƙara mana. Babu mamaki ma in malam ya tafi a cikin jawabin shi ya ambata mana wani abu mai kama da wannan. Malam, muna godiya bisa wannan kulawa da kai da tawagarka ka zaga ka je gani, kuma muna ƙara godiya bisa addu'a da ake ta yi mana. Allah ya karɓi wannan aiki da aka yi na alkhairi, kuma addu'a da aka yi Allah kuma ya biya muku bukatun. Muna godiya, mun gode, mun gode. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya da nisan kwana.